Me yasa ɗan jinjirin wata yake fitowa ɗan siriri? Kuma kwana biyu sai ya dinga girma, ina girma, ina girma, har ya cike kewaye, kuma ya dinga koma baya. Me yasa? Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla. Naji suna tambaya ka kan sha'anin wayannan jirajiran wata, ya suke? To ga ansar da nake so ka faɗa. Ko? Su kuwa da suka tambaye shi wayannan 'yan samari na farkon duniya su waye? Saboda mukamin samalan ya ka saukan mar da sura guda a kansu. Ko? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Aka fara bashi labari ina ilmantar da mutanen duniya mana. Can kuma sai aka dawo yas'alunaka an zulqarnai. To naji suna tambaye ka zulqarnaini ma, gaya musu ka ce zan ba ku labarinsa. Nan ma aka yi ta labari, aka yi dai. Sai aka ce kuma wa yas'alunaka anir ruh. Sun ce meye rai? Rai. Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi. Ce ne rai lamarin Allah ne. Iyaka kenan ma. Ba wanda isar rai. Wani likita an yi hira da shi ya ce jini shine rai, wai a ranar jini ta duniya aka yi hira da shi a rediyo. Sai ya ce shi abin da zai faɗa rai, jini shine rai. Jini da yake gudu a jikin ɗan adam ya ce shine rai, domin da ya ƙare ɗan adam zai mutu. To da Allah ya nuna kuma ba haka ba ne, akwai dabbobin da ba su da jini kuma. Ko? Yanzu tururuwa suna da jini? Ba su da jini. To na gani ma a intanet an yanka saniya, an yanka ta kuma ta tashi tana yawon ta. Jinin ma sai zuba yake, sai tafiya take ta yi. An danne ta, an kuma duk an duba jijiyoyin an yayyanke su, amma ya ta tashi ta kuma ci gaba da tafiya. To yanzu kaga akwai shakku kenan jini ba shine rai ba. Akwai rai yana nan, arruh. To wannan rai ana so ya samu tsarki, ana so ya daidaita, ana so ya gyaru, ana so mutum ya koma tataccen ɗan adam kamili wanda babu tawaya tare da shi. To amma ba zai zama haka ba sai ruhinsa ya tsarkaka. To me sirrin ruhi? Shine shugaba. Manzo Allah shine sirrin rai. Manzo Allah shine sirrin rayuwa. Shine ka in ka bi shi ruhinka zai haske, za ka samu safai, za ka samu kuɓuta, za ka zama kai haƙiƙa ka zama cikakken bawa kuma ka ansa kiran Allah. To yanzu da muka taru a nan, san manzan Allah ne ya tara. Wani abin mamaki mana. Wai kuwa anya mutane ba sa yi wa kansu tambaya? Amma ba su yi wa kansu tambayar nan ba, ya kamata yanzu su yi wa kansu wannan tambayar. Wannan wani irin zarafi ne, wani irin lamari ne mazhari na Allah da ya ajiye shi akan zatin shugaba. Cewa duk wani talahaza duniya tana kaɗawa ne da ambatansa. Duk wani motsi, duk wata rana idan ta fito ta tafi, ambatansa dai ƙara ƙaburi yake a duniya. Ya kamata ɗan adam ya yi wa kansa tambaya, ya ce da Allah wannan wani irin mashadi ne.
Kuma meye muradin Allah a cikin haka? To dama kuma Allah bai ban mu a cikin duhu ba, bai ban mu a duhu ba. Ya da ya halicci ɗan adam, sai ya kimsa masa cewa yana nuna masa alƙiblar rayuwa. To alhamdulillah, manzanni sun zo, saƙon Allah ya zo, an buɗe Alƙur'ani, an karanta shi, an ji mai ƙur'ani yake faɗa, an ga kimiyyar ƙur'ani, an ga ulumu na Alƙur'ani, an ga muradin Ubangiji cikin halittar shugaba Annabi Muhammadu. Sha'anin Annabi ba magana ce wacce za ka yi ta sili ɗaya a ce an tashi ba. Na babu wani alƙiblar rayuwa ga baki ɗaya face Allah ya ajiye ɗan adam lallai ya dubi ina ake so ya kalla, na ake so ya kalla. Allah ya gama ɗan adam bayani. Kuma duk waɗannan abubuwa da Allah ya ƙaddara wa bayi suke samu na albarkar haɗuwa a yi zancen shugaba, duka yankan hanzari ne, don akwai ranar tafiya tana nan, akwai babban magana. Haka ya gaya wa sai da Asma'u, akwai babban zance. Bayan fa abin da ya gaya mata, kwakwalwar ɗan adam ba za mata iya idirakin wannan ba. Ya ce da ita, a sallan nan raka'a biyu na haɗiye ilimin farko da ƙarshe. Ba haɗiye ilimin farko da ƙarshe ba ma, duk abin da Allah zai halitta a doron ƙasa na gan shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Malam, wani wa yake da wannan ilimin? Ba wannan ilimin ba, ka gano ma wannan magana da aka faɗa, ina ƙwaƙwalwarka za ta iya hangawa ta gano wannan magana? Ya ce duk abin da Allah ya halitta wanda ban taɓa ganinsa ba a baya, kafin na idar da sallar nan sai da aka halarto min da shi gaba na gani. Komai fa mala, komai fa. Wannan annabi na lafiya ne mala? Eh, wannan gashi nan kuma na karantawa. Ya ce duk abin da kika san ban taɓa ganinsa ba, kan na idar da sallar nan raka'a biyu sai da aka kawo min abin na ga ko me shi, ko me fa. Ƙara ma ya ce hatta aljannatu wannan ba dai iyakar mutane kenan ba. To ba wai adadin mutane ba fa, ba wai adadin mutane ba, duk abin da wai san adadin halittun Allah. Eh, masana suna cewa in dai sakan ya harba, to Allah ya halicci wani abu. Kaji fa, in dai sakan ya yi tas, to wannan sakan ɗin bai harba ba sai da Allah ya halicci wani abu a duniyan nan. To tare da wannan cikar da wannan ƙasaitar, yake cewa duk abin da Allah ya halitta, wallahi ban idar da sallar nan bai da na ga wannan abu. To wannan kaga, to me kaga me Allah ke nufi kenan? Shi sa nake gaya wa mutane, Allah fa ya gama yanke wa mutane hanzari. Ko da sura ɗaya ka ɗauka ta ishe ka hujja a gun Allah, wanda Allah yake cewa inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Jama'a, wannan ayoyin idan mun tashi yanzu, ko ka wuce gurin a musaffar da kai, a kira'ar da kake takara da kake yi, to dawo baya. In kuma baka zo gurin ba, Tsallaka ka je kanta. Inna fatahna laka fathan mubina. Wannan shugaba kenan. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah ne fa ya faɗi wannan. Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce shugaba, a cikin kalmar nan ya ce so nake yi zan cika duk ni'imar da na halitta a kanka, zan ƙare ta. Wannan wani irin zance ne malam? Zai cika ni'imarsa du a kan zatin annabi. Allah da gaske ko muna halarta wannan magana ta Allah? Ce wa yahdiyaka siratan mustaqima, ya ce wa yansuraka Allah. Kuma babban aiki na shine in taimake ka nasaran aziza. Taimakon ba irin wanda bayi suka sani ba ne. An-nasrul aziz shine taimako mabuwayi wanda ya fi ƙarfin ka iya cewa ma yaya abin yake, saboda yana so ya nuna maka shi ɗin ne matsayinsa ya fi ƙarfin bayi su iya ganewa. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala da aka yi wa shugaba abin nan a ɗa'ifa, ran da ya fita da ya tafi, kaga mutanen ɗa'ifa jifa suka dinga yi. Kankace me wannan, sai ga kafa shugabanmu tana jini. To wayan surakan lawu tana nan. Za ka ce to abin da za a yi, wannan abu ya dame shi, a ba shi haƙuri. Zuwa ɗa'ifa ya yi tsanani. To tun da zuwa ɗa'ifa ya ma tsanani ya Rasulallah, a ɗauko ka a taho da kai sama kuma. Ƙasa ta yi makunci, a taho sama. Allah ne zai ba, saboda ya ce da shi wa yansurakallahu nasran aziza, zan taimake ka taimako mabuwayi. To yanzu tafiya Isra'i, tafiya Isra'i malam, ɗan adam ya tabbatar da cewa wannan shugaban namu ne aka ɗauke shi daga nan ƙasa aka tafi da shi masallacin Kudus. Su fa kafiran Maka, su inda rigimar da ake da su, wai da gaske ya je masallacin Kudus a dare ɗaya ya dawo? Su ba wai zancen wai sama ba, zancen sama ai ba su shiga nan ba dama, ko ba ruwansu da nan. Da gaske daga nan Maka ka je Kudus kuma a daren nan ka dawo, aka yi asuba da kai a nan? Ke ƙwarai kuwa. To kaga su ai ba magana wai, to ai daga nan kuma ai an yi mi'raji ma ko? An yi mi'raj. Ma'ana daga nan Kudus sai kuma aka yi sama. Sai aka yi sama. Da aka tafi sama, aka tafi sama, aka tafi sama, sama ai duk gurare ne ko? Da sama ta ɗaya, da sama ta biyu, da sama ta uku, sama ta huɗu. A cikin jinsin samaniya a nan Allah yi labarin Annabi Idris. Annabi Idris ya ce, wara fa'anahu makanan aliyan, ko? Ba na ɗaukaka Idris bigire wanda ike mafi ɗaukaka ba. To ran da Kamilu Zati ya hau sama, shi kuma shi a wannan layin yake? Ba a layin wara fa'anahu makanan aliya yake ba. Shi a mukaminsa shine wa huwa bil ufuqil a'la. Kaji ba. Ba a layin makanan yake ba shi. Shi a layin ufuqul a'la yake. Shi ko Idrisu a makanu ne Aliyu. Shi ko shugabanmu a ufuku ne amma a ala kuma. To tsakanin nan da nan kaman akwai ne da babu. Mala. Sa shugaba ba zai gano ba. Ba zai sani ba. Ba zai sani ba.
Da Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wai me Allah ya baka ne a cikin fa auha ila abdihi ma auha? Har yau labari bai zo ba, labari bai zo ba. Duk sauran annabawa ko malam ka ji labarin asirin da suka yi da Allah ko? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Allah ya dinga faɗar annabi Musa an tambaye shi kaza ya ce kaza, an ce kaza ya ce kaza, har aka gama. Amma shugaba malam, Ubangiji ce yake fa'auha ila abdihi ma auha, sai ne wahayin babban abin da ne wahayinsa ga babban bawan nan nawa. Ubangiji ya bashi a wannan ranar ne ice da shi waje altuka zikiran min zikiri. A wannan yau na sa ka kai ne mabuɗin komai, kai ne murfin komai. Wannan zuwa sama ya isa ya nuna wa mutane wallahi su nutsu da kyau. Ko kai malami ne, ka tara hankalinka, ka san me kake karanta. Annabi to ka san me za ka yi. Shi sa kaga kamar wannan zama wallahi an kwatanta yadda ya kamata a zo a yi zancen shugaba malam. Domin shugaba ba wasa ba ne, mashhadi ne na Allah, fage ne wanda Allah yake so ya gaya bayi za su yi masa. To duka waɗannan fagage iri-iri wanda Ubangiji ya ajiye masa, sai kuma yake biyo mu da magana a kansa. Bai bari ya bar kafa guda ɗaya wacce ɗan adam zai je gaban zatin Allah ya ce da shi me yasa kai kaza akan janabin manzo Allah ya ce bai sani ba. Wallahi mutum bai da hujja, ba ma wata makama da ya isa ya faɗa. Eh, babu, babu. Ce baka ji ni ma baka ji yadda nake ma ba. In zan magana da shi baka ji ya nake ce masa ba. Yanzu wa'annan mutane da basu bi shugaba Tabuka ba, ya Allah ya ce da manzo Allah ce masa yake afallahu anka lima azinta lahu, afallahu anka lima azinta lahu. Mutane sun san me Allah yake nufi da annabi. Kar fa ka manta wane ne yake yin wannan magana da shi. Ka san kibriya'unsa, ka san ikonsa, ka san ƙarfin jalalarsa. Allah ba an haka ce Allah kuma ya halaka malam. Ba shi yake cewa kullu shay'in halikun. Da ba malam, kullu shay'in fa halikun. Wallahi suddannaka anayatin lahi. Kana so ka ji aya wacce ta murkushe samuwar bayi gaba ɗaya. An ka ɗauki ayan nan ka gama. Wallahi suddannaka an ayatin lahi ba'da iz unzilat ilayka wudu ila rabbika wala takunanna minal mushrikin wala tad'u ma'a allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun. Malam qur'ani ne fa wannan, shi yake faɗa kullu shay'in halikun illa wajhahu. To sarkin da ya faɗi wannan fa shine kuma suna magana da shugaba yake ce da shi la'amruka, na rantse da rayuwarka ya rasulullah. To ya kenan? Eh, shi kaga ai akwai shi, shi shugaba akwai shi.
Duk Allah ya nuna mana wayannan misalai iri-iri malam. A tsaya da a ɗauke abu zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ai duk kuma sai mu ɓata lamarinmu. Ai zamanin da ake zancen annabi sai komai naka ya taho nan gurin. Saboda ana buƙatar ka riski wani abu a gurin Allah. Ana buƙata ka samu wata tafiya malam. Ai ba zaman biki ne kawai muke yi ba. Tafiya ce taraki muke so mu samu a cikin zuciyarmu. Mu samu wannan hasken, mu samu wannan albarkar ta annabi. To shi ko ba a samun haka sai an tara hankali a kansa tukunna. Samu nutsuwa, ruhin ka ya tsaya kyam, ka samu safa'i, kar a dinga wani haɗe-haɗe. Ana zancen shugaba, ya za a yi wani ganyen shayi ta yi ma da hankali kuma? Abu zai yiwu ba. Ana zancen wa huwa bil ufuqil a'la, da gaske kana jin malam sahabi ne fa na shugaba, an taho dan ka gane cewa ar-ra'ilul awwal na musamman ne. Da aka taho suka samu jikin wata bishiya, aka yi wa shugaba shimfiɗa ya zauna. Dare ya yi, sahabbai guda biyu suka zauna, ɗaya ina kewayawa, ɗaya ina kusa gefe haka kusa da annabi. Ashe akwai wani ɗan leƙen asiri da kibiya ya taho a duhun daren nan. Ɗaya daga cikin sahabban na annabi yana tsaye ya tada sallah. To shi wannan abokin gaba ya hango, sai ga alamar akwai wani a tsaye a can. Da ya sa kibiyan nan ya sake ta da ƙarfi. Malam, tana zuwa cikin wannan cinyar sahabin nan ta shige ita wannan. To yana sallah sai ya ji wani abu ya shiga masa jikinsa. Sai kama haka ya cizge ta, ya wurgar da ita, ya ci gaba da karatun sallah. Kaji irin su ko kaji irin aikin wannan babban malamin malam. Aikan jimawa guri ya zama kamar an yanka dabbobi a gurin nan saboda jini. Dan uwan sai zo ya tarar jini ma ya fara ɗibansa. Bai sa ba kai mun magana ba, ni na yi daga can. Yace to ai sallah nake yi, a wata magana ai. Ina sallah na ji wani abu ya shiga, wani kuma ya kuma zuwa kuma shigan masa. Malam, ka ji fa yadda suke. To ai shi shugaba idan ka same shi, sai dai in wasa dama can ba zancensa kake yi ba. Ina cewa maha hubbuhu hubba siwa. San annabi ya goge son komai. Inna hubbahu mata yarsakhan fil qalbi yanfi suwa jahara. In dai san sa ya shiga zuciyarka, to wallahi sai ka ji haƙiƙa kayan duniya ba su dame ka ba. Gaskiya. Za ka ji wani babban sirri a zuciyarka. Za ka ga mashhadin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi. Kuma babban abin da Allah yake so da bayi su girmama shi. Wannan kalmar, ko ba mu ce komai ba, ko a cikin zantukan da ake baka gane komai ba, to ka yi ƙoƙari ka gane wannan. Ka gane muradin Allah shine ai ta girmama annabi har kowa ransa ya fita ya koma zuwa ga Allah. Wannan shine abin da Allah yake so. Akwai aya a Ƙur'ani da ta bayyana a gurare guda biyu, ta kuma bayyana a cikin Attaura, duk tana maganar waye shugaba. Daidai lokacin da kowane annabi idan Allah zai aike shi, ba faɗa yake yi ba, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Shikenan fa malam. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
Mun aika Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanensa. Ko? Wa ila adin akhahum hudan wa ila samuda akhahum saliha. Ko? To shi kuma da aka tashi zancen aikin manzon Allah fa, sai ka ji ya ce ya ayyuhan nabiyyu, la ilaha illallah, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Mutane da Allah ɗauki wannan ayoyin in da an karanta su to a ɗauka ba biya ba, yanzu a zo a kuma biya su. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Da ya ce wa da'iyan ilallahi, dama shi da'iyan lahi ne ko? Lokacin da mala'ikun nan, mala'ikan dutse ya zo ya ce da manzo Allah, kai min izini in ɗau waɗannan murguza murguzan dutsunan nan na ɗaifa in buga wa mutanen garin nan. Manzo Allah ya ce da shi, a'a kai, a inni lam ub'as la'anan, ai ni ba a aiko nin tsine wa mutane ba, kai baka san ko ni waye ba. Inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Haka annabi ya ce, ai ni da kake gani na suna na da'iyan lahi. Wannan jifan yanzu da aka yi min ni ban gane ma me aka yi ba, ba ruwana da shi. Ni suna na da'iyan lah. A cikin cewa da'iyan lahi ne shi, akwai zurfafan ilimin da sai kayi a sannu za ka iya riskar su. Da Allah ya ce da shi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, ce wa da'iyan ila lahi. Baka ji aljanu ma cewa suke ya qaumana ajibu, la haula wala quwwata illa kaji sunan sa mala, ajibu da'iyallah. Yasa da la'ila zaka ji sayyidina da'in ko ne da'iyan lahi din ai shugaba sunansa da'iyan lahi. Ya qaumana ajibu da'iyan lahi wa aminu bihi, ko ku imani da shi, shine da'iyan lahi. In ce manzo Allah ya ce da mala'ikan nan inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Ni suna na da'iyan lahi, mai kiran Allah, ni kuma rahama ne ni ga kaunu gaba ɗaya. Ya za a yi kuma ni in ce ka ɗauko dutse ka buga musu? Daga nan ma kaga sai ya rabu da shi, yana cewa Allahumma hadi qaumi, Allah ka shirye su, fa innahum la ya'lamun, ba su san ni ba, ba san shi ba. Na shugaba bayi malam ya fi ƙarfin mutane wallahi. Wannan izzar da Allah ya bashi sai an yi kamar zaka gane shi, idan ka ɗan fara hango shi sai wani abin ya kuma zuwa ya hau juna kuma, sai ka ga kuma ashe ba zai sani ba, ba zai sani ba. Yanzu dan Allah a ce zo kai sharhin wannan tafiya da i a daren nan ya je idawo a saman nan, A saman nan a dare ɗaya, subhanallazi asra bi abdihi laylan, a yankin dare, a ɗan yanki kaɗan na dare ake so ya tsallake sammai bakwai gaba ɗayansu. Aka je kuma inda ba sammai ba ne nan gurin Sidratul Muntaha, ko ba Allah ya faɗa ba inda Sidratul Muntaha, ya je Sidratul Muntaha. Da ije Sidratul Muntaha sai ya wuce ta kuma karewa. To yanzu gwagwagwan da duniya suke yi, ya za a yi aje sama ta ɗaya? Zai yiwu? Wallah ba zai yiwu ba. Ba dama a ganta ba, a ma san a inda take ba ma. Ana ta yawo dai a filin sama, ana ta hange-hange. Yau a tura wannan inji ya je ya gano wani abu ya dawo, gobe a tura wannan injin shi ma haka. Shi kuwa a dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai.
Ya je Sidratul Muntaha, ya ce da ya je ma ya tara wata bishiya ce Sidratul Muntaha din da Allah yi mata wani ado saboda zuwansa. Manzo Allah ya ce da za a tattara yawan halittar Allah kaf akan su yi sharhi, su yi bayanin adon da aka yi wa bishiyar nan saboda zuwansa gurin nan, manzo Allah ya ce ba mai iyawa. Allah ya karrama shi, Allah ya girmama shi. To sai a zo ana yin wannan zance, sai waɗansu su ce to kun ji an ma wuce gona da iri akan zancensa. To ba wuce ko ina ba, ba a ma ga gonar ba har yanzu. Gona ba mai ita sai Allah. Shi na Allah ne, shugaba na Allah ne. Duk abin da za ka gaya masa ba za ka ce komai ba, saboda ai Muhammadu fi'ilul hamdi, shi shugaba aikin Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya dai dogarar da mu da shi, ya jingina mu da shi cewa mu bi shi ko. To a cikin wannan ayoyi ai kaga ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran, sai kuma ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. To karka ce ai ni wallahi ban san Allah ya faɗa haka ba. Wallahi ƙarya kake, gashi an faɗa litu'minu billahi wa rasuli inna arsalnaka shahidan. A nan gurin ma bai ce ya ayyuhan nabiyyu ba, kawai ke inna arsalnaka shahidan. Ka san ma'anar shahidu? Shahidu, ka san ma'anar mubashiru? Ka san ma'anar naziru? Abu ukun nan da ya haɗa ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. A cikin waɗannan sunayen guda uku da Allah ya bashi a Ƙur'ani, su kansu sunayen nan guda uku aka baka da ka gano asararan da Allah ya zuba a ciki na asararin sunan annabi, mutum ya iya ganewa? Na aiko ka mai shaida. Wannan wani mukami ne malam. To sai ce zan ƙara bayani ma da kaina. Me zai ƙara bayani? Me ma'anar shahidu? Ce fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Allah fa yake gaya wa manzo Allah cewa ya Rasulullah, yanzu ya kake ganin abin zai zama? Ya kake ganin girman mukamin lokacin da kowace al'umma na zo musu da mai shaida? Kowace al'umma ba za su kuɓuta ba sai an musu shaida, an tsaya musu cewa abin da suka yi din yayi ko bai yi ba. Su waɗanda suka kawo musu aiken annabawan duka sai an musu shaida su ma. Sai ce waji ina bika ala haula'i shahida. Ya kuma kake ganin ya Rasulallah, wanda kai ne Sidratul Muntaha, idan ka ce ka yadda shi kenan magana ta ƙare. Malam, da aka karanta ayan nan, shugaba ma hawaye idan gai, hawaye idan gai, saboda girman girman mukamin malam. Shine shahidu. Allah ya tattare komai ya bashi. Isa Allah ne ya faɗa ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, ku karfafe shi, ku ƙarfafa lamarinsa. Sannan ya ce wa tuwaqqiruhu, ku dinga jin nauyinsa, ku dinga girmama shi kenan a zuciyarku. To ka kalmar nan biyu da Allah ka yi ƙoƙari kakka je ga Allah ba ka yi su a nan duniya ba. Kowa yi ƙoƙari ya ƙarfafa annabi, kowa yi ƙoƙari ya ji nauyin annabi hakika yadda Allah ke so a ji nauyinsa. Shine magana. Idan aka ɗauke shi zamanin da aka ce an ɗauki lamarinsa da sauƙi, ana wasa da shi, to a nan fa gaskiya komai zai iya faruwa, komai zai faru. Wallahi ba irin barnar da bayi da ba za su gani ba. Shi Allah so yake a girmama shi, a azzama shi, Haka dan haka shi yasa Ubangiji da kansa shi ya fara ƙarfafa shi. Ai sa ya faɗa ya ce illa tansuruhu. Aha, ka gani? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. An ba ku taimake shi ba, Allah ya ce na ai an gama, ni na taimake shi. Taimakon ku ba wani abu zai ba, shi ba za ku ƙara shi da komai ba. Kai dai kai Allah ya gaya maka ya ce ka ƙarfafa annabi kuma ka dinga jin nauyinsa. To da Allah kafin idan ka ya fara hangen yasuwa na suka yasuwa na suka, kai ma kai himma kai taimaka salati. Komai naka na rayuwa ya zama kana kan layin inda ya dora ya ce a tafi, kar ka kauce masa. Sunansa as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici. Allah ya girmama shi, Allah ya ɗaukaka shi. Duk ƙur'ani yaban annabi yake. Duk ƙur'ani ko ina ne ka sani a ƙur'ani, domin shi Allah yake gayawa. Tun da aka gama Fatiha sai aka ce alif lam mim, me ya biyo bayanta? Kaga zalika ne. Yan zalikan nan kaulasan ɗin nan fa shugaba ne fa malam. Zalika to ka ɗin nan manzan Allah ne. In an tashi an ce wancanan ka, to ka din shugaba ne, sunan annabi ne wannan zalika din, ka ɗin nan sunansa ne. Kamar Allah yana so ya gaya ma cewa ni a matsayina na rabbu, kai kaɗai kai cancanta in magana da kai, kai nake gayawa, ba wai da wani nake ba. Shine zalika ɗin fa. Da ba da shi yake ba ya ce zalikumul kitabu. To amma Allah ne saboda kibriyawunsa da jin iko mala, waye sama to Allah ya magana da shi? Sai annabi da shugaba ya bashi matsayi. Wani matsayin idan ya bashi, kowa ya san ya girmama shi, kowa ya san Allah ya girmama annabi. Yanzu duk ran da aka zo ana karanta siffofinsa, malam wa kaji an taɓa bawa siffa kamar wannan? Eh, kaji fa siffofinsa yadda suke. Yanzu tun daga farkon duniya har a tashi duniya ba za ka samu wani mutum da ake ce masa anwaral mutajarradi sai annabi. Anwaral mutajarradi shine rigarsa bata taɓa yin dauɗa ba, ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba, guminsa kamar almuski yake, gashin kansa malam. Kuma kowanne sai a yi masa irin nasa, ba irin na wani ba. Ko? Yanzu kaji shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka zo siffanta gashinsa, sahabban nan cewa suke yi laisa bisabdi wala bil jadi. To dama kalar gashi a duniya guda nawa ne? Kalar gashi guda biyu ne, da sabdu da ja'adu. Daga gashi irin na turawa ko larabawa, ba sai irin namu ba. Eh, shi namu kaga irin yadda yake ko na baƙaƙen fata. To da ka tsallaka Saudiya kuma sai ka dinga ganin gashi yana zubowa baya ko? To shi wancan sunansa sabdu, mu kuma namu ja'adu. Da aka tambayi sahabbai ya gashin shugaba yake, suka ce laisa bisabd wala bil ja'd. Shi nasa gashin ba irin wancan ba ne na larabawan nan, ba irin wannan ba ne na baƙaƙen. To shi na yaya ne? Shi nasa ne irin nasa kurum. Yasa da suka tashi suka ce to dole dai ai sai an samu dai kalmar da za a ce a faɗa in za a siffanta shi ɗin ko? Ya ce to rajila sha'ari, haka za a ce masa. Rajila sha'ari, rajila sha'ari. To sai ka je kuma Ka tambayi masana kuma me ake nufi da rajilar sha'ari. A tsawon sama fa malam sai da aka yi wannan tattaunawa. Yanzu sabo shugaba saboda tsananin kyansa a tsayin zatinsa kamarsa ya yake? Suka ce su sai na Ali suka ce laysa bi dawi, annabi fa ba dogo ba ne. To ai ana cewa ba dogo ba ne, aka ma an ce gajere ne ko? Gaskiya wala bil kasiri, kuma wallahi ba gajere ba ne. To yanzu a iya kwakwalwarka in an ce shi ba dogo ba ne kuma ba gajere ba ne, to ya menene shi? Dole akwai wata kalma tana nan a tsakiya ko? Idan aka samu mutum shi ba dogo ba kuma ba gajere ba, akwai wata kalma a Hausa muke faɗa. Eh? Yawwa, a kar makallau, tsaka-tsaki. To a cikin sahabbai wani ya ce to in haka ne, su waɗanda suka zo daga baya suka ce to manzo Allah tsaka-tsaki ne kenan. Ai wani a cikin sahabbai ya ce wallahi annabi ba tsaka-tsaki ba ne. Eh, ba tsaka-tsaki ba ne. Ai haka wani sahabi ya ce a duwala minal marbu'i, shi manzo Allah in ka samo wanda yake tsaka-tsakin ne, to wannan sahabbai suka ce tabbas ya fi wannan tsaka-tsakin tsawo. Kuma kana cewa dogo ne ka fita daga kuma ƙa'ida, ballandana kuma ka ce gajere ne, ba gajere ba ne. Ka ji fa malam, a tsayinsa kurin kaji yadda aka yi, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, kuma ba tsaka-tsaki ba ne. Ina nan a shafa sahabi ne ya ce a ɗuwalin minal marbu'i, ya ce wallahi manzan Allah ya fi tsaka-tsaki tsaho ƙwarai. To gashinsa ba yalolo ba ne irin na Larabawa, ba kuma ƙarangiya ba ne irin namu. Kaji fa. To fatar jikinsa fari ne shi ko ja ne? Suka ce laysa bil abyad wala bil ahmar, ba ja ba ne kuma ba fari ba ne. To me shi? Suka ce to sai dai mu ce kana azharar launi. Wannan shugaba malam, duk fa ana nan ana duk karanta wannan abubuwan, amma mutane su kamar tatsuniya ke, suna jin wani abu ne can an sakuwa nesa nesa hakan nan, sai ranar da abu ya mamaye shi, mutum hali ya mamaye shi ya rufe shi, aka ɗauke mutum aka je aka sa shi a cikin kabari, malam kawai mutum ya ji ana cewa ma ilmuka bi hadhar rajul. To a ran nan zai ce ashe ban san komai a duniya ba. Yau wannan tambayar za a yi mun, ma ilmuka bi hadhar rajul, ka san shi? Mutum zai ga ashe wasa izo yi a duniya ba. To mu Allah ya sa ba wasa muka zo yi duniya ba, mu sha'anin annabi muka zo yi duniya. Kwarai, tun da dai gashi haka ya faɗa, sai a ce ma ilmuka bi hadhar rajul, abinda muke so yi mana bayaninsa kurum. To da Allah jama'a, ko da dai duk abin da muka faɗa baka fahimta ba, da Allah ka fahimci nan gurin. Ma ilmuka bi hadhar rajul, menene abin da ka sani da wannan mutum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma dan kar ma a tafi ai wani tawili, sai gashi yana cewa fa ammul muminu, idan mutum mumini ne ya sai dinga cewa huwa Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda. Wallahi haka manzalla ne faɗa. An kai mumini ne, abin da zaka dinga cewa ce huwa Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Wallahi ba za a ƙara daga nan ba, sai manzo Allah ce, sai mala'ikun sai su ce da kai nam salihan. To ranka ya daɗe, a huta lafiya. Nam salihan, kalmar da ake faɗa a sarakuna kenan da daddare.
Idan dogarai za su rabu da sarki ko wani abu, ya ce kwanshe ka lafiya. To ita ce dai annabi ya faɗa ce nam salihan. Allah gafarta malam, ko ranka ya daɗe. To yi kenan, ai kai kuma ka tsallake. Allah ya sa mu tsallake. Manzo Allah ya ce fa ammal munafiqu awul murtab, munafiki ko mai kokonto, sai ce to ni dai naji ana cewa shi kaza ne, ko mutane dai naji suna ta wasu maganganu a kansa, ana cewa mai matsayi kaza ne, mai matsayi kaza ne, mai kaza, amma ni dai gaskiya ban san haka ba. To shi kenan, za su ce ba za ka kuma jin farin ciki ba har abadal abidina, ka shiga bala'i kenan. Annabi shine komai malam. Da Allah yan uwa, kar mu damu da abubuwan da suke kara kaina a zamaninmu. Wannan wasan kwaikwayo ne. Ka tsaya ka tabbatar da wato shimfiɗarka ta gaskiya ta shimfiɗu. Nan shine tambayar da kowa zai wa kansa. Yanzu idan na mutu ni me ni? In na samu kaina gaban Allah yau, da me na tafi? Me na riska a halar annabi, wanda komai Allah ya mika shi zuwa halararsa? Billahi lazi abu ɗaya Allah bai bari ba akan janabin manzo Allah sai dai bayani. Bai bari ba sai dai bayani. Ya faɗi abin da kowa ya gane, ya faɗi abin da kowa bai gane ba wallahi, sai shi ɗin da ya halice shi, sai shi da ya halice shi. Eh, akwai ayoyi suna nan, ko kai profesa ne kai dai ka haƙura wallahi. A nan gurin baka san ko alu ba, baka san wannan ba. Idan ka san laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Eh, na san bayanin nan, to yi bayani. To in an matsa gaba, to wallahi baka san nan gurin ba. Eh, innal ladzina yubayi'unaka, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai nan gurin sai ka ce a ba sai an je nan ba, kar makallahu a ba inda zaka karasa nan. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi. Allah ya haska ma fitilar da cewa ka jingina da wannan bangon, in ka jingina ba za ka faɗi ba wallahi. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. In an matsa gaba sai ka ji Allah yana cewa da sahabbai falam taqtuluhu walakin Allah qatalahu. Ko da ya kalli sahabban annabi zai yi magana da su akan abin da ya faru a fagen daga, sai yake falam taqtuluhu, bai ba ku ko kashe wa'annan kafiran ba, walakin Allah qatalahu. Allah ya ce ni ne na kashe su. Bai kenan ba, an gama da su. Sai kuma ya kallo annabi Muhammad, mashhadin da muke magana yanzu, sai ya ce wa ma ramaita. Eh, larabcin iri ɗaya ne. Falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum. Allah ya ce ni na kashe su, su kafiran. Sai kuma ya kalli annabi sai ce wa ma ramaita. Amma fa sai aka ce kuma iz ramaita kuma, ko kwakwalwarka ba da ke ta ba a nan gurin. Wa ma ramaita iz ramaita. Allah ya sa an gani. Sai ce walakin Allah rama. Isa Shehu Ibrahim da ya zo nan gun ya ce ramaita Warabbi ma ramaita, yadda Allah ya faɗa. Eh, sai ce wa inna hasifatu jalali lil jalili falamawa. Annabi sai sallamawa. Abinda za a yi kenan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Jingina da shi shine arzikin komai. Allah kuma ya nuna waɗanda suka tsaya da annabi su ne da komai. Duk wanda ya je lahira ba da shi ba, to ya kauce wa hanya ma gaba ɗaya. Tunda ai cewa i wa rahmati wasi'at kulli shay'in, ko fasa'aktubuha lillazina yattaquna. Allah an ji wannan ko? Kace ai mu takawa muke yi, ko wa yutuna zakata, masu ba da zakka. Sai ce wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Ba masu yan tauhidi kenan ba, yan tauhidi. To su waye ma'ana agun Allah hakikanin muwahhidai yan tauhidi? Sai Allah ke ba wasu ba ne, su ne allazina yattabi'una rasula, ko annabiya al'ummiya. Kamata yi idan azumi ya zo a ce duk wani mai tafsiri a iya waɗannan sunayen na mashhadin annabi zai yi bayani, ya yi bayani akan ar-rasula. Me yasa Allah ya kira manzon Allah da ar-rasula a cikin ayan nan, ya kira shi da annabiya, kuma ya kira shi kuma da al'ummiya? Ko wannan ukun, allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al'ummiya, duk da'iratun nubuwati ba wanda ya haɗa wannan sai shi kadai. Sai kuma ya ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Sai Allah ya dawo ya ce fallazina amanu bihi, ba ga can bali tuminu billahi wa rasulihi. Sai Allah ce da kuka ji na ce billahi wa rasulihi, to abinda nake nufi rasulihi kawai nake nufi. Isa na dawo nan nace fallazina amanu bihi, kaji, wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu. Sai Allah ce ulaika humul muflihuna. Malam, mutane za su yi da na sani gaskiya. Kagan mutum ya sake ya fita daga filin nan bai daidaita da wannan shugaban ba, ya yi masa tawaye, ya ƙi bin hanyarsa, ya ƙi bin sunnarsa, ya ƙi ya shiga cikin duniyar ƙaunarsa ta haƙiƙa, ya yi asara, ya yi asara. Billahi lazi ranar mutuwarsa sai ya dinga cewa rabbir ju'uni la'alli a amalu salihan fi ma tarak. A wannan gurin kuma maganar da za ta fito daga fada Allah shine a ce kalla, ba za ka koma ɗin ba. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun. Za ka shiga barzakhun kuma za ka ce wai ka koma. Mutum ya saba wa shugaba. Malam, ƙararra Ubangiji ya dawo ina gaya mana yau mai wadda lazina kafaru la haula me a gaba wa asawur rasu. Kaji fa, ba fa wa asawur laha ba fa. Yawma izin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula. Billahi allazi wannan ranar ji Allah, duk mutumin da ya saba maka sai yayi burin ina ma ban halicce shi a duniya ba. Mu tafi da wannan karatun jama'a. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara mana sansa. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Allah ya sa mu ƙara sansa a zuciyarmu. Eh, Allah ya sa mu sallama masa. Duk akwai mashahidin nan na sai sallamawa. Ƙarin bayani ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Shugaba sai sallamawa. Sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Hakika wanda suke bayan nan da kai, Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ni suke gaisawa. Allah ya ce wannan hannun ma da kuka gani hannuna ne da kuke gani yana riƙe hannu, kuma a zahiri hannun annabi ne, yadullahi fa. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ko yanzu wannan aya bata firgita mutane ba? Yanzu duk makaraya idan suka je kotu, ai aiki biyu ake yi ko? Alƙali zai ɗauki gaskiya i bawa wani, ɗaya kuma ita ho ba shi aka ba gaskiya ba ko? Idan fili ne aka zo ana rigima, wannan ya ce nawa ne, wannan ma ya ce nawa ne, to wanda waye zai farin ciki a ciki, wanda aka kwata aka bawa ko wanda aka ƙwace masa? Kaga wanda aka ce kai ka haƙura ba naka ba ne, na wannan ne. To shi wannan ɗin da aka bashi kaga zai to yana ta shi wa alƙalin na albarka ko? Shi kuma na biyun fa ba tsinewa alƙalin zai ta yi ba? Eh, to sai Ubangiji ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Wallahi ba zan yarda kowa mumini ba ne sai duk rigimar da ta zo sai dai a dawo gurinka. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To Allah ya ce to na san ka'idar wajen hukunci, in an yi hukunci ɗaya ne zai ji daɗi, ɗaya ba zai ji daɗi ba. To kai ku tun da kai ne kamilu zati, kai za ka yanke hukunci. To in ka yanke hukuncin, sun malaye jido fi anfusihim harajan mimma qadaita, duk wanda bai ji daɗi ba sai na ƙona shi. Ko kai aka ce ba a baka ba, to yi farin ciki sosai. Subhanallah. Sannan Allah ya ce kuma wai sallimu taslima, su miƙa wuyansu gaba ɗaya a gurin ka ya Rasulullah. Ta ne ba sun shugaba ba ma. Kar fa a tafi kuma a zo ana cewa haka fa muka ji ana cewa kaza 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 kaza, ashe wasan banza mu muke yi a duniya. Eh, a riƙe annabi. Allah ya umarce mu ya ce mai masalati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Don na nana ta mana salati, mu ci gaba mai masalati. Ka yawaita annabi salati, ka yawaita yi wa annabi salati. Wannan hanya ce ta tsira. Sannan rayuwarka cancakat ka ɗora ta akan manhajinsa. Ya ce kada a yi sharri, kar ka yi, kar a haɗa baki da kai aiwa wani sharri ma kar ka yi. Eh, manzo Allah rahama ne ga talikai, to ka zama wakilin shugaba. Yawwa, manzo Allah ne gaskiya ne, kar a haɗa baki da kai ai ƙarya, kai ma kar kai ƙarya. Manzo Allah mai san alkhairi ga bayin Allah ne, kai ma ka so haka. Amma hakan ba za ta yiwu ba sai idan tsarkin mahabbarsa ya same ka a zuciyarka. Sai ka ji ka zama mutum sosai. Wannan bala'in duk ran da ka wayi gari malam ka ga wani wata ni'ima a gun ɗan uwanka, ni'ima ka gan shi da falleliyar mota sabuwa, ka je za ka yi bacci, ka ji bacci bai zo ba, ka kasa yi, a baka da lafiya. Eh, mahabba da saura ne, ana kan hanya dai. Ka ji bacci ya ki zuwa. Akwai wani bugon waya ya ce malam ni ban san bala'in da yake kaina ba wallahi. Ce wani ɗan uwana ne na gan shi da wani alheri, wallahi na je na kasa bacci wallahi. Na ce to a ƙara salati ga annabi. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Shi kuma wannan abin sirri ne mai ƙarfi da ba mai maganinsa sai Allah, ya sirrin shugaba. Eh, yanzu akwai bala'i irin ciwon hasada? Eh, to yanzu tafi asibitin Aminu Kano ka je Ka samu babban likita ka ce zo za a auna ka, ka ce wallahi hasada ce take damuna. Suna da hannuwa nan? Eh, je to wani wasa kake, mu ba ma wasa a nan, tafi ka tafi inda zaka. To ina suka ganta? Amma akwai gurin wa'inda zaka je, wallahi kana zuwa daina hasada zaka. In Allah ya haɗa ka da su a duniya, su ne ahbabu Rasulullahi. Wallahi sai ka daina hasada, sai ka daina jin ƙyashi, sai ka daina jin girman kai a kanka, sai ka dinga jin to wai kana jin kana kallon mashadin Annabi ka iya girman kai? Eh, kana jin ana innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. In kana jin ana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, kana jin ana bayanin girmama shi, ana bayanin litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kai ka ji girman kai akan ka kana karanta wannan? Ba za ka yi ba girman kai ba. Duk wani alkhairi sai ka ga yana taho maka. Allah ya ƙara mana son sa. Wayanda suka haɗa taron nan, Allah ya saka musu alkhairi. Wanda duk yawa Annabi hidima, sai an tashi kiyama ya fito akan almaqamul mahmud. Ya mutum ya ƙara cizon yatsa, ya aka yi na tsaya a haka? Me yasa ban ci gaba ba? In salati ne ka ce me yasa ban yi salati da yawa ba? To a ci gaba da yawa. Allah ƙara mana son sa. Allah ya ba mu san Annabi. Sannan kuma waɗanda ba su samu sun je ziyara ba, Allah ya ba su dama. Wallahi malam, kakka sake ka dinga addu'a har ka shafa baka ce kana neman Allah ya buɗe ma hanya ka je kai ziyara ba. Baka taɓa zuwa Madina ba, eh, baka je gidan da zaka ga ma an rubuta babu Jibril, wai ƙofar da hadimin gidan in ya zo ta nan yake fita, shine mala'ika Jibrilu. Ka je ka ga usduwa na tulwufun, al'amudin da 'yan baƙi suka zo a nan gurin yake zama shugaban. Wata ran ya sa jajayen kayan nan, sai a naɗa rawanin nan akan a gashin nan kuma ya fito. Wata ran kuma da isa jajayen kayan kuma rawanin ma bai saka shi ba, gashin kuma an fito da shi an bashi a haka. Ita kanta Kailatu da ta taho sai aka yi tana bango, ta biginan gurin, ta biginan gurin, za ta faɗi, za ta mutu. Me ya faru? Ke ganin ka ne firgicewa na yi wallahi. Wannan jamala taka ta firgita ni. Ka gani? Ta dinga kamar ya ce ki sauƙaƙa wa kanki. Inni lastu bi malikin, ni ba sarki ba ne. Kaji fa. A irin mashhadinsa ya ce da Dihiyatu, ka je ka ce da Azzatu ƴan uwarka zan aure ta. Dihiyatu ya tashi wani irin sauri yake saboda ya ji munna mala. Yau Kamilu Zati da kansa ina ce a ji da kansa ya faɗi sunana. Ni shugaban ya ce ka zo ka gaya min ina so zai aure ni. To wallahi shi ya gaya min, ce gaya miki. Malam, da ta kwanta mutuwa ta yi. Wallahi bata tashi ba. Ta ji ƙarfin jalalin shugaba malam. Dan an ce falan mara ainihu akbarnahu wa qaddana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa. Su zo su ga Azzatu da ta ga shugaba, da ta ji zancen shugaban ma mutuwa ta yi. Allah ya mata kashafi, ta ga mukaminsa. Shugaba ba wasa ba ne malam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ba mu ikon yawan yi masa salati da yawa. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Da hayaniyar zamani Allah ya raba mu da ita. Bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.